Duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau, shiri na Freedom da ke daɗa haskawa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar mu a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, a ranakun Litinin zuwa Alhamis. Ashir Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To tuni bakin mu sun hallara, kuma a yau za mu tattauna ne kan batun wato tallafin man fetur, abin da ake kira subsidy kenan. Muna tare da Alhaji Musa Mai Kifi, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Shugaba ne na wato zaure na dillalan man fetur a ƙungiyar ta kasa yankin arewacin Najeriya. Barka da shigowa. Kuma ta arewaci ma ko wannan zauren. To barka da shigowa. Sannan a gefe muna tare da shi kansa Dr. Abdulsalam Kani, malami a makarantar Sa'adatu Rimi kuma masanin ilimi na tattalin arziki, kana kuma shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da kuma cigaban al'umma ta PIDAC. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan a gefe akwai Honorable Muktar Abdulrazak Gora. Barka da shigowa, Honorable.
Assalamu alaikum masu sauraron.
Zan yi cewa dan majalisa, ko ba haka ba ne? Kace a jamhuriya ta a jamhuriya ta
Wannan jamhuriya ce, cewa ne majalisa ta shida ko ta biyar.
To, kana kuma a tsohon shugaban ƙaramar hukuma kuma ɗan gwagwarmaya wanda yake ci gaba da fashin baki kan al'amuran da suka shafi al'umma a ɓangarori da dama, musamman ɓangaren da ya shafi, zan iya cewa, hada-hadar kuɗi da ƙididdiga. To, tun da mun ce zan yi magana ne wanda shafi tallafin man fetur. A kwanan nan an gama ganganu da suka faru a ƙasa, inda alal misali wasu suka ce ya kamata a janye tallafin nan, wasu kuma suka ce a'a, bai kamata a janye tallafi ba, domin ko a zauren nan mun tattauna da shi Abdulrazak, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, yake cewa ai ko ƙasashe irin su Ingila har yanzu suna shigar da tallafi wajen abin da ya shafi don a samu sassauci wajen abin da ya shafi rayuwar al'umma. Amma a lokaci guda, wannan shi da muka yi akan abin da shafi kasafin kuɗi kenan a makon da ya gabata, shi da kansa yake faɗa, yake cewa to kuma wanda hanzari ba gudu ba, abin da suka ake magana kan tallafin nan, ita hukumar wato NNPC ta kasa fitowa ta ce nawa take zubawa a tallafi, nawa ne kuma rarar da ake samu ta abin da shafi shi wannan wanda ake sayarwa na wato fetur, tunda ya ce gaskiya akwai rara, tunda a yanzu ana ganin tagomashin man yana ƙara haskawa idan duniya. Amma kuma da ake cikin magana muke kan tallafi, zan baka dama wani rabu a Mutar Abdulrazak Kora in shimfiɗar da za ka yi kan kallon da kake wa batun tallafin nan na man fetur, da mutane masu fahimci wai menene tallafin kansa.
To, kamar yadda kika yi magana cewa wasu sun ce a janye, wasu sun ce kada a janye, wasu kuma suka ce to asalin ma ai babu tallafin kwata-kwata, kawai dai cuɗa talakawa ake. A shi tallafi, abin da ake nufi tallafi ko subsidy shine idan mutum ya ce zai baka tallafi, ɗalibi ne zai tafi makaranta zai kashe 10,000, sai wani ya ce zai dinga bashi tallafin 5,000 duk shekara, watan yana rage masa raɗaɗi, shine tallafi. Tallafi shine gwamnati ta fito waje ta so ko wasu sun siyo kaya an shigo da shi, a ƙa'ida za a sai da shi 2,000, sai gwamnati ta ce a'a, wannan kaya na da muhimmanci, wataƙila magani ne wanda kuma ana fama da cututtuka irinsa, ko mai ne, sai ta ce to maimakon a sayar 2,000, ita za ta tallafa da 1,000. Idan tallafa da 1,000, kamar kamfanuka ne masu goda kaya, za a iya ce musu to haraji na kaza an janye muku, haka za a dinga lissafi har wannan 1,000 ta fito, ko kuma a ce za a ba su kuɗin tsabarsa. Wannan shine ake nufi tallafi, a taimaka wata buƙata da kake da ita domin a rage ma raɗaɗi. To haka muka taho a ƙasashe irin namu, akwai tallafi da aka dinga kururuwa na takin zamani, na kayan noma.
Akwai tallafi a shekaru can baya na kayayyaki wanda muke sawa ko ci ko wani amfani da su ta hanyar ba da import license, shi ma kamar hanyar tallafi ne. To abinda muke magana a yau shine tallafi na mai da ake magana a wannan zauren a wannan yammacin. Idan muka duba kamar yadda muke ji ana yawan faɗa, wasu ce su tallafin ma ba su gane akwai ba, kamar shugaban ƙasa na yanzu lokacin da yake kamfen shi da kansa ya ce ba tallafin. Kuma idan ya ce ba tallafi ba isa ka ce masa a'a ba. NNPC kanta shi ya kafa ta,
Tun asali kenan.
yana kwamishina na man fetur na ƙasa lokacin Obasanjo Murtala gwamnatinsu, bayan an ɗauke da gwamnan North East aka ba shi minista na mai, lokacin kwamishinoni ake kiransa haya kwamishina. To in ya ce babu, in ka ce masa ba daidai ya faɗa ba, kai kake da aikin yi. Bayan ya yi wannan aikin ya zo ya riƙe shugaban ƙasa, wani David West ne ministan sa na mai. A kwana-kwanan nan a Kaduna, Sunusi Lamido Sunusi, wani sarkin Kano, sarki na 14, Halifan Tijjaniya, ya yi furucin cewa subsidy ɗin nan babu, bai ga dalilin da za a ce akwai shi ba. Ni ma ina cin wannan ke ganin ba maganar subsidy, sai dai kawai wani zagaye ake yi. To wasu kuma za su ce a akwai, su faɗi dalilansu, kuma su ce a ba za a iya cirewa ba saboda an cire talaka zai wahala. To in kin duba duk shekara, yau ni dai tun zan iya gane an cire subsidy tun 1976, har Obasanjo ya austerity ɗinsa, Shagari ya zo yi, Buhari ya tsaye da komai, Babangida ya sa haka aka taho. Kullum za a ce an janye tallafin, bayan wata ɗaya biyu kuma sai a ce ya kuma dawowa. So kaga cewa kaman wasa ake da hankalin mutane. To ne na ganin watan mu duba mu gani mashin akwai alƙalaman da suka nuna akwai subsidy za a iya tabbatar da su ko babu. Idan akwai, me matsalolin da suke cikin maganar subsidy da kullum shine ya zamanto matsala a Najeriya? Kamar yadda kika faɗa, mai yana dala ya kai 70 da wani abu. Rigimar Ukraine da Rasha sai ta kai shi 100 da wani abu. To ta kai shi 100 da wani abu, me yasa mu a cikin gida kuɗin man da muke amfani da shi ya ƙaru? Me yasa kuma wancan ƙaruwar da ya yi ya kai har 100 da wani abu ba ma amfanarsa mu 'yan Najeriya? Sai dai kuma maimakon ma mu amfane shi sai ya zama ya zama masifa a wajenmu, tunda da shi ɗin da wannan ƙarin kaya suka yi sama, da wannan ƙarin shi kansa man ya sama. In ka zaga kaf gidajen mai private, mayawaitansu 225 da 40 da 50 haka ake sai da shi. So me yasa?
To tunda na barin tsaya daga wannan tambayar da kai, kuma kafin mu je ga shi dakta wanda zai kalli abin duk da ka faɗa ya waje mana, zan dawo gare ka Alhaji.
Ai ke ba a gama shimfiɗa ba. Wani ina da tsokaci.
In aka zo kanka kai
Za ka yi
A in ya gama dama
wai abin da suka na wanda suka nake so shi tunda su kai ai da mun kai idan ka riga alal misali kai magana, ai za mu yi ta ya riga ya zama authority, kai za ka yi mana alƙalanci, tunda shi gashi ya ce shi yana ganin cewa subsidy nan ma babu shi, ya fi ganin hankalin ta karkata ta wannan ɓarin.
to bismillah.
Abin da wannan ce zai muhimman maganganun da ya koro kenan, kuma yi magana kan idan kuma akwai a nuna mana alamun alƙalin ma, ko kuma shin yaya ake da batun wato rarar da aka samu daga man fetur. To zan dagare ka Alhaji Musa mai kifi ga bayanin da shi honorable, zan so in ji shimfiɗar da za ka yi kan alal misali mutane su ƙara fahimtar wannan batun na tallafin mai, ta ya alal misali tallafin yake zuwa kuma ya yake ta habu ta ɓangaren abin da zai fi amfani al'umma.
Shin haraji ake ragewa dillalan man fetur? A'a, kuɗi ake ba su yadda kuma samu sassauci, ko kuma me yake faruwa?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magana subsidy ko kuma tallafin man fetur wata doguwar magana ce wanda shugabanni daban-daban sun zo sun yi iya abin da suka yi a lokacin da suke kan mulkinsu. Kuma kamar yadda honorable yake magana cewa ko a lokacin da shugaban ƙasa wanda yake kai yanzu ya zo, cewa yake babu ma wani tallafi a cikin al'amuran man fetur, cewa duk ma kawai kamar yaudara ce. To, tunanin kowa a ƙasa cewa idan ya zo shi aka ci gaba da tafiya, labarin wani abu da nan kaci tallafin man fetur ma zai zama tarihi. To wannan abin sai ya zamanto yadda da ake biyan subsidy din ma da yanzu ya ma linka shi, kuma sai aka canja mar kawai suna ne, daga subsidy ya koma under recovery. Su kaga kawai tsakanin cewa wannan ba tuwo bane abinci ne, kamar haka ne bambanci. So magana ta gaskiya, al'amarin man fetur a lokacin da shi wannan shugabancin ƙasar nan ya kama, NNPC ita kaɗai take siyo man nan take kawowa Najeriya, ba ba kowa dama ba ban da ita. A shugabannin da suka wuce sukan ba da dama mutane kamfanonuwa daban-daban su kawo man fetur ɗin, a riƙa samun competition. Sanadiyar hakan ya A samu gasa a tsakani.
A samu gasa.
To yanzu kuma tun da wannan gwamnatin ta zo ta ya zamanto babu wannan. NNPC ita kaɗai take siyo mana take kawo Najeriya, ya kasanta in ta zo ta rarraba shi gurin da ya kamata ta rarraba. Wannan abin ya jawo korafi daban-daban, wannan korafin kuma har yanzu ana cikin sa. Maganar man fetur, yawanci idan aka ce man fetur ana magana akan petrol ne, PMS, amma man fetur ya danganci dangogi na abubuwa daban-daban, su gas ne, su kananzir da duk wani abu da ana cin su man fetur. Amma wanda ya fi ɗaukar hankalin jama'a shine man fetur wanda ake zuba a ƙananan motoci. To abin da yasa nake cewa NNPC kaɗai take kawo shi wannan man fetur, da yake shi fetur na zuba ƙananan motoci aka fi kula da shi. Amma akwai man fetur wanda kamar diesel, gas, kaga shi wannan wani man fetur ne shi ma wanda ya shafi dukkan al'amuran al'umma, tunda da shi ake amfani ake sarrafa mana abubuwan da muke amfani da su a ƙasa gaba ɗaya. Ko motar kanta ta take ɗauko man fetur ɗin, sai ta yi amfani da wannan man diesel ɗin ta taho da shi ta kawo. Sai zamanto shi an janye mishi tallafi, babu tallafi a cikinsa. Shi ne yake da dama da za ka iya zuwa ka siyo a wani ƙasa ka kawo Najeriya ka zo ka saida. Janye tallafin sannan kuma sai ya nuna mana a fili cewa da akwai tallafi a hidin da gaske. Tunda da lokacin da yake akwai tallafin, shi man diesel wannan ya mafi man fetur arha. Ya mafi man fetur arha. Amma sanadiyar janye mar tallafi da aka yi shi gaba ɗaya, sai zaman to yanzu ya lullunka man fetur. Dan yanzu magana da ake yi, ana sai da shi ₦825 zuwa da 30 a gidajen ma'aika. Kaga babu lita, kowace lita guda ɗaya. Kaga sanadiyar janye masa tallafi da aka yi shine ya kawo wannan tafiya ta sai ki ta yake tafiya. Wanda a kwanan baya mun yi tsammanin ma ya kai 1000 dan yadda ya taho. Sai Allah Ubangiji ya dan dakatar da shi ya zo tsaya a haka. Amma yanzu man fetur da a ce shi aka janye wannan tallafin daga wani lokacin zuwa yanzu, yadda bukatarsa take a gurin jama'a, da yanzu shi ya haura 800 da wani abin da ake magana ma. Saboda buƙatar da ake da shi, mutane suke neman amfani da shi, ya fi yadda ake amfani da man diesel. So idan mutane suna magana cewa babu tallafi, ni gaskiya ba na yarda da cewa babu tallafi, tunda wannan a fili ya nuna inda ba a cire wancan tallafi ba, ba dan an cire man tallafi ba zai kawo wannan yadda yake farashinsa a yanayin yadda yake yanzu ba. Shi kuma man fetur kin cire man tallafin da aka yi shine kawo yake tsaya haka. Amma a kullum gwamnati tana cikin kuka cewa abin da take sakawa take tallafawan ya fi ƙarfin ta, dan shi yake kwashe mata duk kuɗin da ya kamata Ta je ta yi amfani da shi na wasu abubuwan da ya kamata na kyautata al'amuran ƙasa. So a fili ya nuna cewa akwai tallafi da ake yi, amma babbar damuwa anan ita ce ganin an bar wata hukuma ƙwaya ɗaya ita ce kaɗai za ta kawo man nan daga waje ta zo ta saida wa mutane. Ya nuna ba mu san zahirin abin da take zuwa da iya ƙulla ba. Duk abin da aka zo aka ce maka babu yadda zaka iya, dole ka yarda da shi. Amma da an bawa Mr. A, B, C, D, duk wanda an ba shi dama ya kawo, so anan za a samu competition. In wannan bai faɗi ga yadda ya siyo, wannan zai faɗi ga yadda ya siyo. Amma ganin hukuma ɗaya ce, to an ɓoye mana abin gaba ɗaya. Kuma a wannan gwamnatin ne fa kaɗai fa aka zauna a cewa ita kaɗai za ta ba da dama NNPC ta siyo man fetur ɗin nan gaba ɗayansa 100%. Gwamnatocin baya akan siyo kashi 75 daga cikin 100, kashi 25 daga cikin 100 akan sarrafa shi a gida ya zama to cewa ana amfani da shi. To amma yanzu shi 100% daga waje muke siyo muke kawowa, kuma a farashin da yake a waje, a wannan farashin shi muke shan sa ana. To a hakan ne sa gwamnati take ta ihun cewa yanayin tsadar dala da yanayin yadda rayuwar ta zo ta samu kai ba za ta iya ba, ake ta wannan cece kuce a kai.
Maka ce a baya da 'yan kasuwa suna da damar shigo da man fetur nan. A baya za ka iya tuna yadda kuke samun wannan tallafi daga hannun gwamnati idan kuka shigo da mai daga ƙasashen waje?
Abin da a baya ake yi, kowanne kamfani zai je ya nemi izinin a bashi dama ya je ya siyo ya kawo. Idan ya je shi ya siyo, zai zo da shi ya ce ga na siyo shi a kaza na same shi. Gwamnati za ta ce oke, to yanzu ga a yadda muke so ka sayar da. Misali na siyo shi ₦10, amma gwamnati tana son a sayar da shi a ₦5 misali. Sai a ce to shikenan, ga ₦5 ɗin kai an baka, ₦5 ɗin waccan ƙarar da kai, amma ana son ka sayar da mutane shi a haka. Kaga kai an baka subsidy kenan. Kin gane?
Kuma haka an baka iya kuɗin da kake buƙata na ribar ka da zaka ci da kuma wahalar halinka da kai.
Ga kuma abin da ake so ka sayar da mutane shi a ƙasa. Shikenan sai ka je ka Kai tsaye.
Kai tsaye.
Amma a yanzu NNPC ita kaɗai su take yin wannan, babu wanda ke kawo wasu, ita kaɗai. Ita ma kuma yanzu ta zo an canza mata yanayi gaba ɗaya, wanda ita kanta ma tukunna man da take kawo ma baya ma isa ta barantana sai da wasu ma su ma su zo su kawo su sai da mutane.
Canja doka da aka yi kenan.
Canza doka da aka yi, tunda kaga an ka duba NNPC, ainihin NNPC ita ke kula da refinery a ƙasar nan. Ta zo ta kasa gaba ɗaya. Ita take kula da pipelines a ƙarƙashin PPMC, ta kasa, wanda za a turo man zuwa depot. Ita take riƙe da depot, ta kasa. Ta dawo yanzu NNPC ita ma gidan mai take zuwa take yi, kamar yadda Aisha Nigeria Limited za ta zo ta sa nata tana saidawa. Su ma sun gangaro sun dawo wannan tun daga sama an iyo ƙasa, an iyo ƙasa, an dawo gaba ɗaya an zo yanzu sun jera gidajen man su yadda kai zaka je ka siyo a gurin su ka zo ka zuba ka saida. Su ma sun kawo gidan man su ma sun saka a gurin su ma sun haka zan zuba saida. Dan suna magana nan da kafin ƙarshen shekarar nan suna son gidajen man su ya kai 1,500 suke so a ƙasa kafin ƙarshen shekarar nan, wanda kuma sun fara ta hakan ne ma yanzu suka yi acquiring ɗin Oando yanzu magana da ake yi, kuma za su gaba suna negotiating da wasu ma yanzu har za su yi wani haka dai. Sun kasa riƙe refinery, sun kasa riƙe pipeline, sun kasa riƙe depot, an dawo kuma yanzu ana ƙoƙarin cewa gidajen mai za a riƙe. To su ɗin ma dai muna ganin yadda za ta kaya, tunda a yanzu da gidajen man duk da brand ɗin yana sun ma, amma hidin ma kansa ba mai.
To, Doktor, ka ji wannan bayani na masu cinikin man ko kuma masu harkar man. Amma wani abu da ya tsokaci a kai shine canja doka ta gudanar da harkar mai baki ɗaya.
Fiya. Petroleum Industry Act.
Duba da wannan bayani da ya yi da kuma hasashe da ya yi cewa ga abin da NNPC za ta koma ko kuma ma tana kan hanyar komawa. Idan aka duba maganan nan ta tallafi da ake yi, ga kuma can 'yan Najeriya sun zira ido sama suna buƙatar ragi na tsananin rayuwa a ƙasar nan. Shin wannan tsari da aka biyo da shi zai samar da abin da 'yan Najeriya suke ganin suna matuƙar buƙata da gaggawa, sauƙi kenan?
To, Allahumma allini minhu ma jahiltu.
Wa zakkirni minhu ma nasit. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kin san Hajiya Aisha, Malam Bala ya dan fita shan shayi ya dawo. Maybe akwai wasu abubuwan da an faɗa shi bai jiyo su ba. Kaka manta dai shi mahaifinmu shimfiɗa yayi, shi ma ɗaya mahaifin namu shimfiɗa yayi. So ina son ɗan yi ɗan shimfiɗa, wala Allah sai kuma a dawo in lokaci in ta kewayo inda hali sai mu amsa waɗannan tambayoyin gaba ɗaya. Jama'a da suke jin in mun ji shimfiɗar da magabata suka ɗauko, saya ce ba maganar subsidy kwata-kwata. Su kuma masu hada-hadan mai sun ce akwai subsidy. To ni a matsayina na ɗalibin ilimi, na dai farko kan mu manta ita Najeriya a harkar man fetur mu na 10 ne a duniya. In ka ɗauki iskar gas da ake faɗa, Najeriya da mu na 6 ne, muka da na 9, muka da na 20 saboda matatun manmu ba sa aiki. Kuma in ka koma ka ɗauko matsalar matatun man da ake da su a Najeriya, ta farko an yi ta tun 1965, ta ƙarshe an yi ta 1989. Tun daga wannan lokacin ba a sake yin matatan mai ba. So ni a matsayina na ɗalibin ilimi, a iya abin da na sani, dama can akwai subsidy, sai dai al'umman Najeriya kusan matsala ta subsidy ba ta zama abin da bature ke ce so prominent a santa ita maganganun ba. Kusan zaka ce daga lokacin zuwan gwamnatin Obasanjo. Domin 1999 duk ɗan Najeriya in ya shiga gidan mai to yana shan kowace lita ne akan naira 20. Sanda Obasanjo ya kammala mulkinsa, litan ma ana sai da ita naira 75. Kaga gaba ɗaya tsawon shekara 7 da gwamnatinsa ta yi, ta tafi 8 ko, gaba ɗaya naira 55 shine daɗin da aka yi. So ni a matsayina na ɗalibin ilimi, ni a wajena subsidy an yi jana'izar babu shi a Najeriya, Malam Bala.
Ba tallafi ke.
Kwata-kwata ni a matsayina na ɗalibin ilimi da kalma ta subsidy da under recovery, kowane suna baka bata, to ni ban san karatun da mutum zai mun na gane ba. Hujja ta shine 11 ga watan Mai shekara ta 2016, mai girma shugaban ƙasar Najeriya, kan mu manta kalamansa, "Who is subsidizing who?" Tun lokacin yaƙin neman zaɓe ya ce whoever is subsidizing is aiding corruption. Ya ce duk wanda ya muku magana subsidy, ku gaya mai kai ɗan rashawa da cin hanci ne. Wannan shine kalmomin shugaban ƙasar Najeriya. To 11 ga watan Mai shekara ta 2016, gwamnatin tarayya ta sanar da cewa har abada daga yau ɗin nan talakan Najeriya ka fita titi kai zanga-zanga, an gama maganar subsidy a Najeriya. Domin a wannan 11 ga watan Mai shekara ta 2016, duk litan mai ana sai da ita naira 87, sai gwamnati ta mai da ita 145. Har shugaban ƙasar Najeriya da shi da mataimakinsa a wannan lokacin suka ce ai dama subsidin da muke bayarwa, kuɗin dakon mai da muke ba 'yan kasuwa, naira 58 ce, saboda haka an cire ta. Mu lura, 11 ga watan Mai shekara ta 2016, duk litan mai ana sai da ita naira 87, sai gwamnati ta mai da shi 145. Gwamnati ta ce wannan 58 ɗin, 58 in ka lissafa, ƙarin nan to shine subsidy ɗin. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya maka ta 'yan boko verbatim, kalma ta kalma, ya ce wannan kuɗin subsidy ɗin in mun tara kuɗin an gama magana subsidy ɗaya. Na biyu ya ce za mu yi amfani da wani kaso na kuɗin nan mu gyara matatun mai guda huɗu. A nan muka yi shiri da ku, nake cewa Malam Usman Usman, da gwamnati za ta gane iya ta Kaduna Da take iya tace ganga 110,000 iya ita kaɗai. In ka gyara, Najeriya za mu riƙa samun man da zai ishe mu a cikin gida. Ya ce za mu gyara tsofaffi guda huɗu, ya ce za mu yi sababbi. A ta bakinsa ya ce saboda kuɗin ma ya yi yawa, za mu ɗibi wani kaso mu zuba wa ilimi, lafiya, noma da makamantansu. A nan wajen muka lissafa cewa tun da dai an ce subsidy naira 58 ne aka cire kowace lita, a wannan lokacin ita NNPC cewa ta wai al'ummar Najeriya muna shan lita miliyan 60. Haka manta, in mutum ya duba wannan jarida ta America, Daily Post suke kiranta ko menene, sun ƙara wallafawa da jaddada maganganun da mai girma tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi a Kaduna. Kachikwu tsohon ministan mai cewa a kowace rana al'ummar Najeriya muna shan lita miliyan 29. Amma ita NNPC a shekara ta 2019 sai ta ce wa 'yan Najeriya a kowace rana muna shan lita miliyan 40, Malam Bala. Yanzu kuma da muke magana ya koma miliyan 66 'yan Najeriya suke sha. To a wannan lokacin sun ce miliyan 60, sai muka ce to in dai miliyan 60 ne, wanda yake da ilimin ordinary lissafi, in ka ɗauko wannan miliyan 60 ɗin, ka ɗauko 58 ɗin sha ka tara ta, za ta baka ce a kowace rana kuɗin subsidy kowace rana ana ajiye wa 'yan Najeriya aƙalla biliyan 3 da ɗoriya. A kowane wata ana ajiye wa 'yan Najeriya biliyan 104 da miliyan 100 da ɗoriya. Kowace shekara an ajiye wa 'yan Najeriya kuɗin subsidy naira tiriliyan 1 da biliyan 252 da ɗoriya. Haga a tsawon waɗannan shekarun da aka yi daga shekara ta 2016 zuwa yanzu, ɗauki shekara 5, an tara sama da naira tiriliyan 6. Tambayar da za ka yi a madadin 'yan Najeriya, wai wannan sama da tiriliyan 6n ba ta isa a gyara matatun man ba? Amsa shine ta isa. Menene hujja? Alhaji Aliko Dangote matatan man da yake yi za ta riƙa ta ce maka ganga 650,000 a kullum, a dala biliyan 12 ake yin wannan aikin. To ka juya dala biliyan 12 a naira ka gani. Wannan kuɗin da aka tara ya isa daidai wa daida a gyara matatun mai, a yi sababbi. Amma babu maganar wannan abu. Kuma wata hujja za ta gaskata maka maganar da sai shine tun daga sanda aka yi wannan cewa an janye subsidy, in ka ɗauko kasafin kuɗi yana da shi akan wannan ababen na 2016, ba ko naira ɗaya kuɗin subsidy a ciki. Ɗaya kenan. 2017 ba ko naira ɗaya a ciki. 2018, duk da in ka kalli kuɗin da gwamnati ta ce ta kashe na subsidy ya sha bamban da abin da aka saka. Shine tsohon ɗan majalisa, haramun ne ga shugaban ƙasa ko gwamna ka taɓa duk naira ɗaya da ba ta cikin kasafin kuɗi. In kai wannan abin, ka aikata abin da ake cewa impeachable offense. Virement ma ka canza kuɗi waje in majalisa bata baka dama ba, haramun ne ka aikata shi. So idan ka kalla, akwai hujjoji masu tarin yawa da suka tabbatar da cewa babu fa wani abu wai shi subsidy a Najeriya, domin shugaban ƙasa ya ce an janye, babu wannan maganar. Abu na ƙarshe da nake son na karkare da shi a wannan shimfiɗar tawa, ita waccar OPEC, Organization for wannan Petroleum Exporting Countries, gamayyar ƙasashe da suke haƙo mai suke kai shi kasuwar duniya. Kan mu manta, Malam Bala, kowace member country, duk ƙasar da take a cikinsu, takan ƙayyade maka quota na ɗanyen mai da za ka fita, crude oil. Amma man da za ka haƙo ka tace a cikin gida ba su ƙayyade maka ba. Ka ji wata hikima, yanzu mu Najeriya yanzu da muke magana da kai, sun ba mu kullum mu haƙo ganga miliyan 1.800,000 wanda za ka fitar waje ka siyar. Inda yau Najeriya za mu haƙo ganga miliyan 5 ko miliyan 100 in za mu iya mu tace a cikin gida mu sha, ba za su ce maka dan me ba, ba ruwansu da wannan. Sannan ka sani, idan ka haƙo ka tace, in dai tatacce ne duk yawansa, doka ta baka dama ka fitar waje ka je ka siya. Yanzu sai kai wata tambaya, wannan kasafin kuɗin Da ministan kuɗi ta ce sun ware tiriliyan 3 da biliyan 300 ɗin subsidy, sai kai tambaya guda ɗaya, Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad, wai wannan tiriliyan 3 da biliyan 300 ba za su gyara matatun mai ba? Za su gyara. To wai me yasa ba za a gyara ba? Kawai ta Bahaushe korar wayan a ci ne koyar kare a kare a gindin ya. Saboda kawai a taƙaice, Malam Bala, abin da nake son na ce, ni dai a matsayina na ɗalibin ilimi, gaskiya ni ban san wani abu subsidy a Najeriya ba, sai dai in san da aka hasko shugaban ƙasa da mataimakinsa cewa da Allah kada a yi zanga-zanga, kar ku fita titi. Dama kuma ka lura shi fa talakan Najeriya bai damu da wai ka cire subsidy ba. Abin da ya dame shi, shin zai iya aminta da amanar da ya danka maka? Shi yasa a wannan lokacin da aka janye ko mutum ɗaya bai fita titi ba, saboda muna da yaƙini da tabbacin cewa mai girma Muhammad Buhari tun kan ya zo gwamnati ya faɗa mana fa subsidy ƙarya ne, who is subsidizing who, kaza kaza ka who ever, duk akai ta maganganu. Shi yasa talaka a wannan lokacin bai fita ya hau kan titi ko zanga-zanga ko wani abu ba. Amma in ka kalla a ce wai Nijar a ƙasa da shekara 3 ta samar da matatan mai tana iya tace fiye da ganga 2,000. Ga wannan ƙasar Misra, matatan man tafa guda takwas, Malam Bala, a kowace rana suna iya tace ganga 782,000. Algeria na uku ce a Afirka ma a mai, Najeriya mu na ɗaya ne, da Libya ce ta ɗaya, mu ne na biyu. To Algeria kowace rana tana iya tace ganga 623,000 tana iya tacewa. Kwana-kwanan nan fa ita Egypt ɗin ta yi wata matatan mai mai iya tace ganga wajen 300,000 da ɗoriya. Amma a ce tun 1965 har 1989 matatun mai guda hudun da suke aiki muna tacewa, 1980 muna tace mai mai amfani ne na gida a fitar waje. Amma yanzu ɗin gabaki ɗaya a yau da nake magana da kai, matatun man nan gabaki ɗayansu kuɗin da suke ci na sabisin ya fi amfanin da suke yi, tunda production capacity ɗinsu is less than 9%, bai kai kaso 9 ba.
Cikin 100.
Ka gane? Kuma ka kalla fa wajen wata 4 fa wai NNPC ba ta remitting ko kwabo ga PAC ba, ko kwabo. Shi yasa na ji daɗi da aka bujiro da maganar ita NNPC sake mata fasali, wai commercialization, privatization, deregulation, duk wannan mudiya ne ɗaya ne, duk abu ɗaya kake faɗa ne, commercialization ko kaza ko kaza. Saboda haka Malam Bala, mu gane cewa a taƙaice, a ilimance, a mahanga ta tattalin arzikin ƙasa, dama shi subsidy ana ba da subsidy akan production ba consumption ba. Duk duniya a ilimin tattalin arzikin ƙasa, yanzu idan sa ya ce zai buɗe kamfani da zai riƙa sarrafa shinkafa, ga production zai ɗiba aiki, zai biya haraji. To a ilimance ka bashi subsidy. Yanzu sada yake maybe sana da gidajen mai, sai ce ina son zan ƙara sababbin gidajen mai, ka bashi subsidy na haraji na ƙasar wajen, na abubuwa da dama, waiver da wace tsiya da wace tsiya, ka bashi domin production ne. Amma consumption gaskiya ba kasabai ba, duk da mun san America a ɓangaren abinci da waye akan shigo da subsidy, amma a ilimance an fi son kai subsidizing din production ba consumption ba. Shi mai consumption ake yi. Abu na ƙarshe, kamar yadda mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya faɗa a Kaduna, idan NNPC kun ce muna shan lita miliyan 66, sai ce to in fa gaske ne fa a kowace rana muna buƙatar tankas na mai guda 2,000 da za kowacensu za ta iya ɗiban litan mai sama da 33,000 a kowace rana, don ka riƙa kai wannan man wannan. Sannan ka kalli shi Kachikwu ya ce lita miliyan 29, yanzu miliyan 66. Yanzu ana nufin daga 2015 zuwa yanzu hamman da muke sha ya ƙaru da miliyan 29, Malam Bala, miliyan 29. So ni wannan ita ce shimfiɗar da zan yi tambaya kana sa ta amala. Sama akwai wata tambaya da ne, akwai wata tambaya da sai mai matuƙar muhimmanci, in ya manta to na rubuta ta akan takarda. Ta yanzu ga shi yaƙin Ukraine Da Rasha, mai ya tashi. Satin da ya wuce har yanzu ya kai 140 da 50 da 60, yanzu ya da 100 dala 103 da waye. To kamata ya tunda ya tashi a kasuwar duniya. Kai dan Najeriya me yasa baka samun sa da sauƙi? Idan sabi amsa ba na yi notin.
In ya tashi a kasuwar duniya, to na Najeriya
Ka gane to ai kai ma ya kamata ka ci gajiyar wannan.
Na kana so ka yi liki honorable, da so ka ƙara.
Ka gane ko?
Duk abubuwan da suka faɗa ne, watan sun yi maganganu masu mahimmanci sosai. Musamman shi wanda suke Alhaji Musa.
Alhaji Musa.
Wasu da yawa ba za su iya maganganun da ya yi ba. Watan abin da ya sa na ce babu subsidy, ta dangane da karatun da ne na accountancy da kuma zama na Masar dokoki ta ƙasa, kuma a finance committee.
Na'am.
Kuma ni chairman na subcommittee na Federal Government Revenues. Duk inda kuɗi suke shigowa, to muna da alhakin mu kirawo mu tambaya ko mu ba da umarni. Kuma wannan kwamitin namu, sub committee, shi yake revenue profile na ƙasa da zan ba appropriation, mu ce to wannan kuɗi su ne za a samu, su kuma aikin su appropriating ɗinsa. Idan watan kace kana ba da subsidy, tallafi Kamar yadda dakta ya faɗa, idan a kamfanin mansa zai ce zai lita 1000, to sai gwamnati ta bayi subsidy na lita 1000.
Tallafi akan man fetur. Kamar
Lita 1000 misali, sai ya ce zai refining ɗin fetur kuma lita 1000 zai kullum, zai sayar ₦200, sai gwamnati ta ce a 150 za ka siyar, amma za mu tabbata wannan lita 1000 ka yi ta, sai mu buga mu gani ₦50 sau 1000 shine subsidy za mu baka. Yawancin gwamnati ba kai za ta ɗauka ta bashi ba, waje kaza za mu sama haraji, akwai haraji kaza, akwai haraji kaza, akwai haraji kaza. To idan kika zo har yanzu ina ciyaman an yi samu matsalar rigingimu wanda yawancinsu ana sa wasu mu a ciki, wanda har ta kai ASUU ta ce sai NNPC ta bata cost of production ɗinta. A nawa take yin lita? A nawa take lita ɗaya? In ta ce tana lita ɗaya a ₦10, to ita a case ɗinta ba lita ɗaya, in ta yi lita 1000, to ba lita 1000 za a ba subsidy ba. NNPC kuma sai ta ce zan raba a Najeriya lita 800, to lita 800 za a ba subsidy, saboda kamar yadda ana biyan PMS ko Premium Motor Spirit downstream.
Fetur kenan.
Wanda ake matsawa, wanda duk aka matsa ya shiga tanki shi ake ba subsidy. ASUU suka wannan rigima, shine abin da ya ka third fund, abin da ya ka third fund. ASUU ce ta ce to za suna da shawara, gwamnati ce ta su bayar, suka ce ki dinga cajin kowanne kamfani kuɗin haraji, shine ake cajin 3% education, 3% education tax, 3%, to ne, okay, 2% education tax ake caji. Wai ba wani sabon abu ta kawo ba, wataƙila sita kamfani income tax tana cajar 35%, sai a ce to a ɗauke 3% a kai shi can. Wannan shine dalilin ta dafan ASUU ce wannan rigimar ce kuma
Ta samar da wannan.
Ta samar da wannan. To kin gane, idan baka ba da ƙididdiga ta me kake yi ba, ba za ka zo. Ni da na karanta accountancy, Wannan man da ake matsa mana a cikin mota, akwai abubuwa da ake haɗa su sun kai 150, kuma kowannensu akwai kuɗinsa. Misali, wannan robar ta ruwa, idan aka ce akwai abu 150 a ciki, mu akantoci sai mu ce to kowannensu nawa ne kuɗinsa da ya shiga cikin nan? Kowannen sai mu fitar da kuɗinsa. Sannan yawwa, sai mu san to wannan kuɗinsa kaza ne. Sai mu ce to shikenan, mai kamfani ya so bashin ya ci ribar 40%, gwamnati za ta samu sita 45%, zai biya 7.5 na VAT, zai biya 2% na tadifan, zai biya mai shi za ka yi building. Sai baka abin da zai ci riba da abin da zai biya haraji. Misali, sai a ce to gabaki ɗaya a 1,000 take wannan roba. To NNPC har zuwa yau ta kasa gaya kowa a nawa take yi.
Alƙalma.
Gwamnoni a bana sun yi mitin wajen April a rigimar da aka ta cire subsidy, sun ce ta ba su alƙalama na irin wa'annan, a yau bata baya ba. Ahmed Lawan a wannan lokacin
shugaban Senate.
Shugaban Senate ya ce ba ta da alƙalama, ta ba da alƙalama.
Majalisar da
To yanzu akwai rigimar da ake tsakanin Controller General na Customs da NNPC.
da
Magana da ka kawo 60, NNPC a nan sun ce 60 miliyan muke sha a kullum.
A Najeriya.
A nan fa sai suka zo nan suka ce 98 million liters, 98 million liters muke sha a kullum. Bambancin nawa?
30.
Da takwas. Sai yake ce musu to in mun ɗauki haka, wannan 38 ɗin, kamar yadda kamar sun sami da sun ce duk wannan 38 ɗin truck 500 kenan, wata motoci 500 kenan. Idan ka ɗauka da Kamina aka ɗauko zuwa Kaduna, a daren aka sai da su, aka waye gari babu su. Ma'ana abin da ake nufi, NNPC har yanzu ba ta da alƙalmin da mai ganga nawa ake sha a Najeriya. Ni misali, gwamnoni ca ta yi 70 to 80 miliyan 70 zuwa miliyan 80 ake sha. Sai suka ce a ku canja lissafin ku. Gwamnan Kano zai samu statistics da gidajen man da duk suke ariyarsa ta Kano, nawa aka ba su a kullum.
Zai iya samu.
Zai iya samu, sai dai baya so, ai akwai security. Zai iya, gwamnan Katsina zai iya samu, na Lagos zai iya samu. Kaga sun mai da mutane shahashai. Asu Lamido gaskiya ya faɗa. Ni a yanzu a magana da na faɗa, ka mai da ni ba gidaje in ka ce mu akwai subsidy, gaya min kaza nake yi, sai in san cewa to wannan subsidy din in gwamnati ta sa shi to nawa ne.
To dama muka ce taken shirin namu na yau shine alakar shi wannan, wato alal misali magana da ake da tallafin man fetur da ci gaban tattalin arziki a ƙasa. Kuma gashi ana zancen babu shi, amma idan mun dawo da akwai wasu al'amura da ya kamata a ce an tattauna. Kayi zancen wannan alƙalima nake gani, sannan shi kuma akwai batu da shi a Alhaji Musa Mai Kifi ya ɗauko wannan magana wanda ya kamata a ce mun ji ta, dan ya ce a baya akwai tsarin, akwai tallafin da babu ba. Kuma shi ma dakta ya ce gasan da aka yanki ba tallafin nan, kuma kuɗin nan an rasa inda suke. Da muka zauna a batun wannan budget, an ce akwai rarar kuɗi da aka samu na man fetur, duk ina suke? Sannan ina wannan Amma dole sai da mun da
magana tallafi. Tun da na zauna a majalisa shekara na riga wannan kwamitin, idan CBN suka ba mu report na NNPC cewa kuɗi kaza suka shiga, NNPC ba ta baka wannan report ɗin ba.
To, wanda
Akwai wata kalma da ya faɗa,
Dakta.
Federal Allocation
Park ba allocation Account Committee.
Account. Ba za su baka daidai ba. Sannan Federal Inland Revenue Services ba za su baka daidai ba.
To sai da mun da hutun rabin lokaci, insha Allah sai mu ga ya za a yi, me abin yi a yanzu tun daga yanda ta kasance. Amma dole sai mun je mun ɗauki a sai mun ɗauki sako, a sai mun ɗauki sako.
A gwamnatance akwai subsidy har yanzu.
Za mu ɗauki sako insha Allah, idan muka dawo sai mu ga da me za ku ɗora. A Aisha Bashir, gare ki.
Duniyar mu a yau, shirin Freedom
Masu.
Sauraro, maraban ku, kuna cikin shirin Duniyar Mu yau, kuma muna tattaunawa kan batun tallafin man fetur da ma rawar da ya ka iya takawa wajen ci gaba ko kuma koma bayan tattalin arziki. Muna tare da Honorable Muktar Abdulrazak Gora da Alhaji Musa Mai Kifi da kuma Dr. Abdulsalam Kani, kuma duka sun yi bayanai wato masu girma kan abin da shafi wannan tallafi da kuma ƙarin jawabi kan mato menene abin yi muka ce idan mun dawo. Amma duk da Alhaji Musa yana da ƙarin liƙi da zai yi kafin mu je ga tambayar mu ta gaba, ya kamata ka ba wa masu rawa hanyoyin da su tuntuɓi wa Malam Bala in so sai mu dora.
Ku gona kai tsaye kan lambar nan 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da kuma Instagram, har ma da YouTube a Freedom Radio Nigeria.
Wato za ku iya jin maimaitin shirin kenan, Malam Bala, a YouTube din. Idan wato ko wani abu da ya shige muku duhu akan shirin, za ku iya jin sa a dandalin YouTube din mu zuwa anjima bayan mun kammala shirin na Duniyar Mu a yau. To, Alhaji Musa Mai Kifi, ka so kai kari, amma na ce bari mu dawo daga hutun rabin lokaci. Akwai batu da kai na cewa subsidin nan akwai shi, amma ga ta wata siffa daban. Yadda sai yanzu ba ku kuke ba shigo da man ba, kuma a yanzu iyakar ku dai an shigo da shi a baku ku siya kuma ku kawo gidajen man ku. To, batu ake da neman mafita. Zan so alal misali bayan kayi liƙi kan da kake so ka ƙara, sai kuma mu je ga ɗori kan alal misali ya za a sami mafita kan wannan batu da ake na cece ku ce, shin akwai tallafin nan ko babu? To, in babu, menene abin yi kuma me ya kamata a yi?
To, Hajiya, ni dama abin da nake ƙara so na faɗa shine batun babu tallafi bai taso ba fa. Har yanzu da akwai tallafi, tun da a hukumance kullum gwamnati tana magana cewa da akwai tallafi, kuma ni mana da akwai tallafin nan, saboda idan ka kalli man da aka janye masa tallafi gaba ɗaya ga halin da yake ciki, man da yake da akwai sauran tallafi a jikinsa ga halin da yake ciki, wannan ya bani cewa lalle da akwai tallafi.
Kana ganin cewa da a ce ba tallafin man fetur, shi wannan Man da ake shiga ake sufuri a kansa, ake amfani da motocin sufuri, a'a, banda diesel ma, mu ɗauke shi man fetur ɗin nan wanda ake shiga gidan mai a sha, ba na diesel ɗin ba, wanda shi ake ganin shi ne mai tallafin yanzu haka, tunda shi diesel an cire mai tallafi, da kana ganin zai kai kuɗi ne nawa a lita?
Da a ce ba tallafin man fetur. Na diesel. A'a, ba zan iya faɗan kuɗinsa ba a yanzu haka, amma abin da harshashi anan shine ya nuna man diesel ya fi man fetur sauƙi
a baya.
A baya, amma sanadiyar an janye wa man diesel tallafinsa gaba ɗaya, sai zamanto yanzu ya lillinka linki ba linki ma man fetur. To, da man fetur ɗin aka janye wannan tallafin, da yanzu suna kan kankan da wannan kuma ya haura man diesel, tunda kowa ya san nawa ake da man diesel yanzu a ƙasar nan, kuma kowa ya san nawa man fetur yake tafiya. Kuma a kullum NNPC kukan da take yi, ta sayo man fetur da tsada saboda farashin dala ya tashi ya wuce tunaninta gaba ɗaya, har ya kai ma matsayin da yanzu man da muke saidawa gurɓatacce ɗin, crude oil ɗin kenan, ba ma dawowa da kuɗin nasa ma, kuɗin ake zuwa da shi ake tallafa man fetur ɗin. Kaga a taƙaice ya nuna cewa babu ci gaba a cikin al'amuran namu. Da idan aka sami irin matsaloli, in za ki iya tunawa lokacin da aka yi rigingimin Iraki, kuɗin da Najeriya ta samu lokacin rigimar faɗan Iraki da Amerika, Allah ya yawa da shi na Gulf War, saboda a lokacin ba a kwasar kuɗin ana zuwa ana yin tallafin a tataccen man fetur da shi. So amma yanzu rigimar da ake ta wannan Russia yanzu da Ukraine, duk tashin da crude oil ya yi, mu ba mu ga tasirinsa ba a Najeriya, saboda ya kamata a ce tunda crude oil din ya tashi mu ga kuɗin yana zuwa mana ƙasar, muna amfanar sa. To ya zama to wannan kuɗin kuma da shi ake zuwa ake amfani da shi ana cewa an yi subsidizing din man fetur da shi. Wannan ihun kuma a kullum shi NNPC take fama da shi, wannan ba wanda isa iya ce maka zahiri ga abin da yake takamamme, amma abin da suka faɗa a hukumance su dole ne mu ɗauka kuma da shi za mu yi amfani. To magana ta gaskiya hajiya, in dai yadda suke nufi din hakan za a tafi, mu bayan arewa mun fi shiga cikin damuwa ma. Abin da yasa nake faɗin haka, yanzu haka farahin da mutane suke sayan man diesel a Lagos ko kuma kudancin Najeriya ma dai gaba ɗaya, suna sayan sa da sauƙi.
Suna hansa da sauƙi, suna bukatunsa da sauƙi fiye da mu 'yan arewa, saboda mu ba mu da ma'ana. Sai an tahi da mota an je an ɗauko sannan a kawo mana arewa. Su kuma a can, amma a can yake. So idan aka ci an zanya tallafi, hatta kuɗin dakon da ake magana babu shi kenan. Dan yanzu man diesel gas in ka je ka ɗauko shi a ciki za ka ƙara kuɗin man motar ka a ciki, sannan ko ka masa farahi ana. Amma shi man fetur za a biya kuɗin tallafi.
Yanzu ka bar shi man diesel ɗin nan, ka ce a nan ya kai 800 da wani abu.
Da
Kamar a irin su Lagos da alal misali su akwai ibin maka yakan kai nawa?
Za ka sami shi 600 da wani abu zuwa 100.
Ƙarin har ya kai na 100.
Eh.
Amma yanzu kuma man fetur ɗin ma wasu na cewa shi ma da bambanci a jihohi irin su Lagos da jihohi irin namu na nan Kano da Jigawa.
Eh, da an yi masa canjin ka'idodi, kamar a Abuja 175, a Lagos 165, a Kano 185, duk da haka aka samar kuɗi.
To ashe kenan kuɗin dakon ma cirewa kuke yi kenan.
Ba a cirewa, ai gwamnatin ce ta ga ba za ta iya biyan ainihin kuɗin dakon ma da ya kamata ta iya biya ba. Ai ƙarin naira 10 kawai ta yi akan kuɗin sa, tunda kuɗin kuma ya ruɓanya kansa. Shi ne aka ce to a duba distance ɗin a ɗan ba da dama don ya zamanto an rage zafin yanayin yadda za a transporting ɗinsa. Amma da an ce zahirin abin da ake yadda tsadar abin ya kama hakan za a biya, ba ta iya ba gwamnatin, ya fi ƙarfinta. Tunda yanzu ihun da take ma tukunna wanda take na fetur ɗin ma ya gagare ta.
Za su yan kasa za su ce har yanzu man fetur ɗin ma ba shi da farashi na hakika.
Ba shi da farashi.
Don wata idan alal misali wani ya je ya sha mai a mu ɗauki ewa mai kifin ba laifi ba ne, wani ya je ya sha a Ondo, wani ya je ya sha a NNPC, kowa zai ga kuɗin da ya sha daban ne.
Gaskiya ne.
Me yasa haka take faruwa duk da
Duk wanda ya je siyo ma a Lagos ko a Ogara ko a Warri ko a Port Harcourt, shi ma farashin da zai je siyo shi daban ne. Su kansu NNPC idan ta allocating man masu, kafin su iya biyan kuɗin diesel ɗin da zai ɗauko musu da kuɗin wanda za ka biya a yi escorting ɗin man naka ma, don ba ka ba za a sace shi a hanya a yi wanda ya ɗin da shi. Da dala, yanayin yadda duk wannan cost ɗin da ake na sama da dala ake lissafi, duk lokacin da dala ta tashi to shi ma wannan expense ɗin shi ma ya ƙaru. Sannan a haka zai je landing a depot ɗinsa, sannan shi kuma a haka sannan zai sai da ma kai kuma da ka samu wata ka ɗauko ka taho da shi.
Saboda kaga dai alal misali duk da ana cewa akwai subsidy nan, wani zai ce babu, tunda farashin bai daidaita ba. Tunda amfanin subsidy ɗin nan a ce yadda aka sai da shi a Lagos aka sai da shi a Kano.
Da farashi bai daidaita ba. Gaskiya ne.
Shine daidaitan. Kuma sannan a samu sauƙi, kuma farashin ya kasance a yi kwana da kwanaki, a wata da watanni, a shekara da shekaru a haka yake. Amma kullum farashin man fetur ga ba shi da
Kamar yadda yake a sauran ƙasashe masu samar da man fetur
To ai abin da ke faruwa yadda farashin dala baya zama daidai yake ta tafiya yana jujjuyawa, haka shi ma ke contributing zuwa wannan.
Farashin dala ne yake ta
Farashin dala, eh, dala duk wansa tashi shi ma kuma abin ya ƙara saboda expense ɗin da zaka insurance a ciki shi yake ƙara maka.
Eh, shine idan muka duba idan muka duba sauran ƙasashen da su ma suke da arzikin man nan, za ka tara 'yan ƙasar su farashin nan a koyaushe haka yake. Baya tashi irin yadda mu yake tashi wannan.
Ka kalla ka gani, su fa su suke fayan ɗin mansu a ƙasar su ba.
Na'am.
Suke shan mansu a ƙasar su ba. Mu kuma ba ma yi, mun ta'allaka da farahin dala yadda ya kama mana a ƙasar waje. Da shi za mu yi lissafin abin da za mu yi a ƙasar mu.
Tunda shigo da shi ake yi.
Shigo da shi ake 100%.
To malam ban dakatar da kai a nan tun daga dakta yawa.
Bari mu je wajen Dakta. Muna akwai tambayar da kasa amala. Ban sani ba za ta sami shiga ko ba za ta sami shiga ba, amma la'akari da a yanzu zancen da ake majalisar wakilai ta ƙasa tana gudanar da wani bincike kan ainihin adadin yawan man da ake sha a Najeriya na fetur kenan. Na nemi kawo chairman na wannan kwamiti wannan tebur. To ya nuna ba shi da lokaci aiki ya abu nan. To ka zuba mana a ƙasa mu gani yadda
To kawai wannan ɗin shi ma yanzu sada yana majalisa in karyato shi ba zai zo ba.
to
Shi yallaɓai da yake a nan wajen.
wannan
Ai
Saboda
hasashen ka ne
al'ada ce haka za waje da na aba'una, haka muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suna yi.
na
Saboda haka abu na farko, wannan kwamitin ta alan waƙa wani baitin sawai kayi bulayi bara a kufai. Kwata-kwata ba shi da amfani. Nan aka majalisa ta kafa kwamiti ta ba su sati 3 aka kammala bincike akan wutar lantarki a Najeriya. Ina wannan kwamitin yake? Yanzu nan zan iya lissafa maka kwamitis, to ina rahoton yake?
ya gama aikinsa ya ba da rahoto.
Ka gane ai?
Ba aikin kwamiti bane kuma.
Iri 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 da majalisa ta yi duk gasu nan, in an gama wai rahoton ma a kawo shi al'ummar Najeriya su san ina aka kwana. Ina maganar NNDC Neja Delta da shugaban ya zo ki shingide a majalisa ba shi da lafiya, ina aka kwana? Haka za a yi ta lissafe lissafen kaza. Ina case ɗin su Patricia Eta yake? Abubuwa iri-iri. Saboda haka Malam Bala, ni wannan kwamiti na majalisa, ni a matsayina na ɗalibin ilimi, ba ni da yaƙini da tabbacin za su tsaya sai abin da ya kamata. Abu na ɗaya kenan. Abu na biya da isha maganar da kika yi, alaƙar da take tsakanin matsala ta subsidy da tattalin arzikin ƙasa ba ƙanƙanin abu ba ne ba. Ki lura, duk sanda aka ce mai ya tashi ya yi tsada, to ya shafi komai. Yanzu wannan inflation ɗin na kayayyaki a kasuwa yana da alaƙa da wannan. Malam Bala yana da kamfani, yana sai da kayayyaki, ko ki kaddara kuɗin motar da zai biya na ɗiban kayan ya daɗu, ba dole kuɗin kayan sa su daɗu ba? Kin gane? Ni manomi, daga gona ta in zan ɗiba na kai kamfanin da za a yi min wannan, kuɗin da zan biya ya daɗu. Kin ga kenan kai tsaye za ki iya cewa wannan mas'alar ta ƙarin kuɗin mai to fa yana da alaƙa da mas'ala ta talauci, rashin aikin yi da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka mu gane cewa abin da sa ga 'yan Najeriya sun damu matuƙa da matsalar nan ta wai ina aka kwana maganar subsidy, an janye shi 11 ga watan Mai 2016. Kamata yanzu wannan zaman na yau, kamata ya da shi shugaban kwamitin ya zo, sai mu ji shin wai sun sa ranar da za su gayyato babban ministan mai yi bayanin wai wannan kuɗin subsidy da aka tara fiye da tiriliyan 6, ina kuɗin yake? Ba su isa a yi gyaran matacin mai ba? In sun isa ko ba su isa ba, a wani mataki ake na wannan abun? Abu na ƙarshe da nake son na ƙarƙare da shi, Hajiya Aisha, matuƙar so ake ɗan Najeriya ya ji sauƙi, bincike ya tabbata babu wata ƙasa a duniya da take da arzikin mai ba ta da matatun mai na cikin gida. To me yasa mu Najeriya ba za mu yi ba? Duk duniya kuma a ina lura mallakar ƙasa, mallaka duk wata ƙasa a duniya da take da arzikin mai, kifaji Misira matatu takwas, Algeria matatu biyar, duk ba su kai Najeriya.
Ai ga an fara ba 'yan kasuwa dama.
Ga Nijar ma ta samar da guda ɗaya. Ki gane, duk ƙasar da take memba ce ta OPEC, ma'ana tana da arzikin mai, to ki lura suna da matatun mai da suke aiki wajen kaso 80 ko 90 ko 100%. Saboda haka Najeriya, me yasa a matsayinmu na memba ɗin OPEC da muke na 10 a duniya, me yasa ba za a samar da matatun man ba?
Me yasa, Me yasa ka kun
Kin gane ko? Ai gashi, ai an faɗa, gashi sa ya faɗa, magana ce ta rashawa da cin hanci, rashin kishin kai, gazawa wajen fifita bukatun al'umma akan bukatun wasu tsirarin mutane da ake da su a ƙasar. Saboda haka mafita, in dai sauƙi ake so ɗan Najeriya ya ji, Hajiya Aisha, na farko wajibi gwamnati da 'yan majalisa a matsanta NNPC ta zo ta ba da bayanai wai man nan a kowace rana, su faɗi nawa ne cost na production. Ɗaya kenan. Na biyu, wani abin tashin hankali na ɗauka sa zai magana a kawai. Kin san wai yanzu ma wani wasan kwaikwayo, wai ba a ma san adadin man da Najeriya take samarwa kullum ba, domin shugaban ƙasar Najeriya da ya zo gaban majalisa Juma'a biyu baya, shi abin da ya ce daga January zuwa July ana iya haƙo miliyan 1.300. To amma in kika koma cikin kasafin kuɗi, gwamnati cewa ta yi za ta riƙa haƙo miliyan 1.600. To shi shugaban Mele Kyari kenan ko GMD ɗin ko na NNPC, abin da ya faɗa cewa a cikin man nan da ake haƙowa a kowace rana ana asarar ganga 200,000 wajen oil bunkering, wajen a pipelines vandalization da makamantansu. To a 1,600,000 in ka cire 200, nawa zai baka? 1,300,000. To shugaban ƙasa ce 1,300,000. Kuma kwana-kwanan nan sa NBS da ta tashi fitarwa sai ta ce a abun fa da NNPC ta faɗa ba haka bane ba, asarar da ake ta kai ganga 400,000. Saboda haka mafita wajibi ne NNPC, majalisa ta matsanta su a ba su takaitaccen lokaci, ku zo ku ba da bayani. In kun kasa, to.
To majalisa ta taking resolution ta tura shugaban kasa, dole a sauke shugaban da yake wannan wajen. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wajibi gwamnati ta fito ta faɗi kuɗin subsidy da aka tara sama da tiriliyan 6, ina wannan kuɗin yake? Sannan abu na ƙarshe, matuƙar Hajiya Aisha, matuƙar sauƙi ake so ɗan Najeriya ya samu, dole ne fa a tsaya waɗannan matatun man namu da muke da su guda huɗu a gyara su har abada. In dai matatun man ƙasa ba sa aiki yanzu, ba na Alhaji Aliko Dangote zai kammala mata, a jira a gani, matuƙar namu ɗin ba sa aiki, to wallahi ɗan Najeriya yana cikin matsala, tunda duk ƙasashen duniya da suke da arzikin mai suna da matatun mai. To wayya za a ita Najeriya ke kaɗai a duniya ga ke da arzikin mai tun fa 1958, yau Najeriya shekarar mu 64 muna fitar da mai waje muna sai da shi, tun da 1956 07 aka gano mai a Najeriya. 1958 a nan Oloibiri, jihar Bayelsa, aka fara haƙo shi in commercial quantity. Yau shekara 64, kuma shekara 34 bayan kin lissafa, Najeriya ta samu kuɗin da ya gota tiriliyan 100 a mai da muka siyar. Me ina ai me ina waɗannan kuɗaɗen suke?
To, duk da
Wannan kawai shine mafita, ni abin da zan karkare da shi wannan shine kawai.
A gurguje, tun da daktawa da mafita, kai ma honorable mafitar za ka bayar a cikin 'yan mintuna 2 ko
To ai mafitar gaskiya dole a samu wata samu kowace refinery na cikin gida, don shi ne zai kawo mana sauƙi. Na biyu, akwai ɗaukar ma'aikata na farko, akwai kuma rage kuɗin da ake fita da su wajen su shi kansa man. Kuma idan OPEC ta ce mana ganga miliyan 2, to ko nawa ne a cikin gida muka sarrafa ba iya cikin wancan. Sannan mayawaitan ƙasashen da suke da refineries na cikin gida, mayawaita na 'yan kasuwa ne. Mayawaitan abubuwa da mutane suke tunani a yanzu wannan gwamnati take yi, ko mutum ko ana so ko ba a so, dole sai an bar wa 'yan kasuwa shi sun tafi da shi bisa dokokin da gwamnati ta ƙayyade musu. Ai ko shi harkar man da akwai motoci na gwamnati suke dakon mai, yanzu me yasa ba sa yi? Saboda yanayi namu na ƙasa. Kuma wannan refineries ɗin da ake gani, kuɗin da zuwan Buhari ya kashe wannan refineries ɗin, wasu mu da yawa shawara muka ba da ya gyara su gare ya sababbi, domin injinan da suke jikinsu ba su da amfani a yanzu. Lokacin shekara 25 baya, man da kuke matsawa, injin da kuke matsa na mai, yanzu naku guda ɗaya sai ba mota 100 a awanni, amma wancan in ka sa guda 10 ba ka iya ba mutum mota 50 ba.
Za a ma amfani.
Yanzu kuma in ka samu irin mega ɗin nan sai ta ba motoci dubu nawa. So injinan analog ne, ba digital ba ne. So ba abin da za su yi ma a yanzu, sai dai ka sai da su ka sa sababbi wanda muke da wanda za su iya murza man da zai iya wadatar da mu. Duk in ka sa su duk man za su waƙa wasu 5% ne ko 10% bai kai ba.
To, ina ganin mu je
Saboda haka idan muka samu refineries na cikin gida ba na 'yan kasuwa kamar irin na Dangote, a sa competition, Audu Samad ya samu approval tare da Faransa da zasi. Haka kuma su ma irin su masu harkar mai.
Akwai modular refinery ma ƙanana wanda za a tafi da su mobile ma, ka je ka ajiye su a gun kai refine ɗin kayan ka ma su ba da dama ne su yi.
Akwai ƙananu, of course. Saboda haka idan aka samar da su, buƙatar mu za a samu mai a cikin gida kuma za a samu
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
sauƙi.
An bala da Aisha da manyan baki, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Dan mutanen Barkun ne Alasan ya shayi.
Kada yi tambaya kai tsaye saboda lokaci.
To Malam Alhassan.
To tambaya ta da shi dakta na biyun ƙarshe. A wata magana daga ƙarshe wacce kusan ta ɗan sanyaya mun gwiwa. Da yake cewa matatun man mutuƙar ba mallakin ƙasa ne aka samu ba, kusan za a ci gaba da zama jiya yau. To kuma ni da a baya na ji shi mai magana da yawun shugaban ƙasa ya ba da tabbacin cewar matuƙar wannan matatar mai ta Dangote ta fara aiki, don Allah yadda za a samu sauƙi a ɓangaren mai a 100%. To kuma ga shi dakta yana nuna cewar samar da irin wayannan ɗin ba zai kawo wani sauƙi ba.
To masha Allah.
A fatan za ku tashi lafiya.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Mun kamo ka yanzu.
To gashi nan dai a gurguje.
Amma
na saurari tattaunawa a gurguje, a gurguje tattaunawa da aka yi.
Na'am.
Ni magana da za a dinga gwari-gwari inda talaka zai fahimta.
Na'am.
Ɗaya daga cikin bakin naku shine Alhaji Haya. Ya yi magana tun daga alama na ɗan harkan mai ne.
Na'am.
A akwai wanda ga alama ɗan harkan mai ne. Ina magana subsidy ɗin nan, ina magana an cire subsidy akan diesel. Ga inda kuɗin sa ya koma, ya yi magana dalla-dalla gwari-gwari kan fetur ɗin nan. A kasa fahimta akwai subsidy da ake da, idan babu subsidy ga inda farashin zai koma. To amma na ga sauran abokan tattaunawa da shi sun kiyarta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma refinery ta Warri da ta Port Harcourt da ta Kaduna ba wai gyara su za a yi ba, gaba ɗaya completely. Ina tabbatar da wannan, na karanta ba so ɗaya ba so biyu ba, cikin 2020 da 2021 an ba da kwangiloli na gyara su, ba wai turn around maintenance da aka saba yi duk shekara. Kuɗi da wanda zai ci biliyoyin daloli. An ce idan suka zo suna aiki da ta Dangote, shigo da man fetur ƙasar nan ko kuma wanda aka gyara shi ƙasar nan zai zama tarihi. To amma na ga alama kamar shi ɗaya daga cikin masu tattaunawar, dakta ko ya kuma yi hankali kan magana fault finding, ba ji da other side of the story ba, ko ya sani ko bai sani ba, amma ake take ba wannan goyon bayan harkar da gwamnati ba ne, amma idan ba a ba da subsidy ɗin nan ba, farashin mai zai kai inda talaka ba zai iya siya ba, kuma an ajiye kuɗin me za a yi da su? Amma tabbas
Lokacin ya ƙare kwakwatawa.
Sakan ɗaya ai katse shi za ka yi magana.
Ƙarin ne?
Yawa, kawai abin da zan ce sa kamar bai fuskanci abin da muke magana ba. Ai dama akan samu saɓani na yadda wane yake
Ba saɓani ma.
Wala Allah bai ji abin
Abin da muke magana ni da dokta.
Yawa.
Ba muna cewa gwamnati a yanzu ba ta sa subsidy ba. Kamar shi da shi da kai da kuke fahimta. Abin da muke magana, subsidy din da ake sawa ba daidai ba ne, cushe ne. Idan NNPC za ta fito da alƙalamanta, mai ba zai kai kuɗin da yake cewa ba. Yanzu misali cewa ta in ta sa subsidy ba a yau, mai za a sai da shi ₦460 da wani abu. Ba haka ba ne, ta fito da alƙalamanta, ba zai wuce ₦100 ba, ɗari da wani abu.
Kuma Malam Bala, Na ƙarshe sa ni har yanzu
Wasu ne suke amfana. Ba mun ce ba a caji, wasu ne suke amfana.
Har yanzu ni ina nan akan bakana, matuƙar ba mu gyara namu ba. In ka je wannan ƙasar me Ethiopia, jiragen ta 100 mallakar ƙasar ne. In ka je Misra, matatun gaba ɗaya mallakar ƙasar ne. Algeria gaba ɗaya mallakar ƙasar ne. Saboda haka ba a ce ka da 'yan kasuwa su yi ba, amma duk ƙasar fa da take da mai a duniya, dole matashin ki, kamar yadda sa ya faɗa, idan fa muka riƙa haƙo miliyan 4 kowace rana.
Ga bayani ma a fili yanzu, ko a gidajen mayukan ma yanzu da ake da shi, akwai na 'yan ƙasa, akwai na gwamnatin kuma. In ka duba a wannan
Alhamdulillah, lokacin mu yayi.
Gwamnatin ma ga sababbi nan kamar yadda ka faɗa, Ibrahim ta da wannan.
Sai kada wanda dukkanin muna godiya ƙwarai da gaske da Rabar Mutara Abdulrazak ko da mun gode da Abdulsalam Kani, muna godiya Alhaji Musa mai kifi da abokin aiki na Malam Bala Nasir. Aisha Bashir ta sada mu da ku, Aisha Bello Mahmud ke fatan kasancewar ku lafiya.
Ko a cikin unguwanni, ko a cikin kasuwanni.
99.5 FM.
Ranakun idan ka so za a baka. Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, shiri na Freedom da ke daɗa haskawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da.